Ɗan ta'adda za ka kama haka bai kashe kowa ba, ka tafi da mutum 311, kuma ba wanda aka kashe, ba wanda aka yi wa rauni a cikin gwamnati. In har 'yan ta'adda ne, ba a yi ba ta kashe da su ba. Sannan kuma ku caje mu gaba ɗaya mu ba mu da komai. Wayannan abubuwan da ka gani a kai duk wayoyin mutane ne. Da bindiga, bindiga ma da ke gurin bindigar wani ɗan DSS ne, ma'aikacin gwamnati ne, bindigar tana da rijista ta gwamnati ce. Amma aka zo guri ɗaya aka kama mutum 311, aka ce musu 'yan kidnapping a arewa. Yanzu ya idan wannan abin a ce a kudancin Najeriya ne aka yi? Ka duba abubuwan ana ta kambama shi, ana ta kambama shi ba gaira ba dalili. Wasu ba su san hawa ba san sauka ba. Kallon dambe da yamma, da yamma, da manyan mutane da ƙananu duka duk a guri ɗaya. An zo an wa mutane sharri, an wa mutane ƙazafi, kuma mutanenmu ba abin da suka ce. Abin da ba a isa wa mutum ko mutum biyar a kudancin Najeriya ba kenan. Wai me isa mu komai Bahaushe? Ka duba fa, mutum 311, har da ni a cikin nan gurin, har da ni a ciki. Wallahi ba gaira ba dalili. Inda za ka gane ba gaskiya, ko searching ɗin mutane ma ba a yi ba. Haka aka zo aka tara mu da mata, aka ci mana mutunci. Aka ci mana mutunci, ko searching ɗinmu ba a yi ba. Saboda an je a zalunce mu. Idan an fi ƙarfin mu, Ubangiji yana nan. Ubangiji kuma zai mana sakayya. Wannan abun kaɗai aka samu, wannan abun na ƙaho wasu a jikin wani ma, kai da ka gan shi ka san ɗan iskan ne shi kaɗai. Amma ka ji yadda ake ta bayani duniya, aka nuna fuskan mu, aka zalunce mu, aka wulaƙanta
Wai mu da muke yaƙi da kidnappers, wai mu da ba ma son abin, wai amma mu aka laƙaba mashi.
Amma yau mu aka danganta, wanda mu mutanen da ba ma ƙaunar su, suna garkuwa da mutane, suna sace mutane. Mun tsani wannan abun a rayuwar mu, wai mu ake danganta da wannan abun a arewacin Najeriya. Ka duba fa yanda yake ɗauko wasu abubuwa, bola ne, kayan 'yan dambe ne fa. Kayan 'yan dambe ne wasu da jakokinsu da irin tambayan na nasu guru da laya, shine aka ɗora shi a matsayin SB. Ka duba har da kayan suluka dukka da ka gani bola ne, ba wani abun SB a nan gurin. Idan ka duba gashi nan za ka gani kayan 'yan dambe ne da komai da komai. Amma sai ka ɗauka cewa wasu kayan rashin gaskiya ne aka sa a gurin. Wannan am ɗin makaɗan dambe ne, ga kalangu nan da mashinan su da komai duka an ɗauka. Ba gaira ba dalili ka zo kame. Ubangiji na nan, Allah kuma zai mana sakayya. Dan ni dai wallahi ban taɓa yafewa. Bawan Allah nan Ali Zuma yana dambensa, ya sa doka, ya ce kar a shiga da makami, kar a yi shaye-shaye a ciki, in kai ɓarawo ne ba za ka shiga ba. In faɗan kana tada faɗa yake kiran 'yan sanda da kansa ya ce a kama wannan yana tada mai da tarzoma, amma a haka aka zo aka ci masa mutunci. Shi wanda ya sa a yi kaman, wanda ya sa a yi kaman, in so yake gyara mutane ya fara gyara gida mana. Ya fara gyara gida mana. Mutum nawa ne ke cin abinci a wannan ƙofar gidan damben? Mutum nawa ne? Sai an ce mana wai ku daina cin abinci a nan, to ina za mu koma mu ci abinci? Mu da ba mu da ƙarfi ko ba mu da ƙarfin kama shago. Wani fa baya ɓata wani. Wai ka ce wai guri ana ɓata mutane, duk wanda ya mallaki hankalin kansa shi yake zuwa nan gurin. Ba wanda ake jawowa daga gida. Wani bai ɓata wani, daman can in ka ga ɗan iska to daman ɗan iska ne. Dambe kuma al'ada ce ta gargajiya ta Najeriya, ba wani yare da aka hana su al'adun gargajiyansu a Najeriya in ba Bahaushe ba. Kuma manyanmu 'yan arewa sun yi shiru, wasu sun yi magana, wasu ba su yi magana ba. Kowa sai ya ce ba ruwansa, ba ruwansa. To yau gare mu ta faru, gobe ga kai ne, ko gobe ga ke, ko gobe ga ku. Mu an yi an sake mu, an yi binciken mu ba mu da laifi. Ku kuma ku ji tsoron abin da Allah zai kawo gaba. Allah ya kiyaye. Ka dube mu duka garori ne mu. Ba wanda ya kama da ɗan iska a ciki. Ai an san inda 'yan iskan suke. An zo an yi belin mu, wasu 5,000, wasu 10,000, wasu 20,000, wasu 50, wasu 30. Bari in buɗe muku ku ji abin da yake cewa da shi kwamishinan da shi wancan wanda ya sa aka yi kama.
Wani Ali Zuma mai gidan dambe na daidai yake tarawa. Wannan wuri ne wanda ake sai da ƙwaya da ganye.
To ga dai Ali Zuma ya fito. Ga Ali Zuma ya fito kuma za a ci gaba da dambe a daidai.
Bi iznillahi ta'ala. Ali Zuma ya fito kuma za a ci gaba da dambe. Don mu nan muke neman abincinmu. Mu ba ɓarayi ba ne, mu ba 'yan iska ba ne, kuma mu ba 'yan fashi ba ne, ba 'yan kidnappers ba ne. Neman kuɗi muka zo, ba iskanci muka zo ba, neman kuɗi muka zo. Kuma ba za mu daina neman kuɗi ba. Saboda in mun ƙi neman kuɗin a ce mana ɓarayi, in mun nema a ce mana 'yan iska. To muna nan za mu ci gaba da neman kuɗinmu. Duk wanda ya ga daman zai zalunce mu ya zo ya zalunce mu. Ai idan babu duniya akwai lahira. Kuma bi iznillahi ta'ala duk wanda ya zalunce mu sai Allah ya bi mana haƙƙinmu. Tunda ba mu da haƙƙin kowa, ba mu da haƙƙin kowa, ba mu taka maka ba, mu ɓarar maka ba. Ka zo ka sa an ci mutuncin mu, an wulaƙanta mu. Ka haɗa mu da jan fenti, fentin da gaba ɗaya duk duniya yanzu a Najeriya ake yaƙi da shi. To Allah ya isa, ni dai Allah ya isa. Yauwa, in wani ya yafe ni ba zan yafe ba. Kuma bi iznillahi ta'ala duk idan ka fi ƙarfinmu, Allah ya fi ƙarfinka. Allah yana nan tare da mai gaskiya. Insha Allahu Allah zai bayyana gaskiyan al'amuran abubuwan da suke faruwa. In Allah yadda. Kuma zalunci bai ɗorewa. Bi iznillahi ta'ala. Ba za mu maka komai ba, abin da za mu maka mun barka da Allah, mun barka da fitowar rana da faɗuwarta. Ni dai da aka zalunce ni, wallahi ni dai Allah ya isa. Eh, Allah ya isa. Ba za mu taɓa yafewa ba. Duniya dai in ma mulki ne dai Fir'auna yayi ya gama. In kuɗi ne Ƙaruna yayi ya gama. In ɗamara ce Fir'auna shine ƙarshen ɗamara.